Shi muke yi wasan nan. Ka daɗan haske yadda yi ka sa in zama fitila. Rabbana kan harshe ka ƙara sa hasken shiriya. Alkiyama ta biyu ta ce ku saurara ku ji. Alhadi albaki Ubangiji ka riƙe aiki da salatin nan wasa kan da ba kai masani wanda ma yayyo in ka so ka ɗora shi a mulki ga Rasulullah shi kaɗai kake ƙauna ga ya. Ali yara ashabu ko guda ban manta ba a cikin waƙar dan da su nake samun haiba. Masu jikar da kuwa da ko guda ni ban ce ba ga Sadiq ga Umar da Usman Ali na sani. Alkiyama ta biyu ta ce ku saurara ku ji. Fatima ko a gaban kin yi daban yar mamu ko ana wasa ai kina zuwa dole a sai da uku Ummu Kulsum akan kiran yana ba na nai da ban kaya Madina nan da kunni a tsaya. Gaisuwa ta garjali yanzu kuma zan miƙa ta ya Abul Abbas yau ɗariƙar ka ta fifita. Shehu Jilani a auliya kuma ka bambanta ba ya gausula lokacin da ne ƙarfin tafiya. Alkiyama ta biyu ta ce ku saurara ku ji. Ade ka ɗora a duniya yau kuma kai ne wani sirrin ma Rabbi ne ya san kuma mai ne. Ya da zancen duniya a ko'ina ma sarki ne. Shakku bayan kenan na yaya mai zaƙin murya. Ya masoya ina fa da kuma haɗin aiki masu sauraro na a ko'ina ba kwa tsaki. Na faɗa zan tafi ta na taho sauƙi haƙi alasa wajen kun riƙe ababen nan da biya. Alkiyama ta biyu ta ce ku saurara ku ji. Sai alama ta 11 a kai zan yi bayani kan zumunci za mu ranka ya babban fanni. Za a watsar a daina yi zuwa kogon ƙarni nan da can dangi ba zuwa a ɗaukaka soyayya. Sai alama ta 12 wahala ta kai wahala kai mutum zai kafa birgima a kabari ya hasala. Wai ina ma shi ne cikin sanin sabar wahala ku ji wannan tsanani yana zuwa in ana tafiya. Alkiyama ta biyu ta ce ku saurara ku ji. Alama ta 13 gaskiya ta buɗe za a zare tausayi a zuciyar masu kuɗaɗe. Mutum ɗaya ya riƙe kuɗin mutum 10 ya haɗe baya tsoron zai mutu ne ya bar su gidan duniya. Sai alama ta 14 ku saurara ku jiya mutuwa to almautu za ta ƙara gudun tafiya. Za a yawaita ta a ko'ina tana raba soyayya a raka makabarta a je a dawo a ci taliya. Alkiyama ta biyu ta ce ku saurara ku ji. Sai alama ta 15 akan saki Ƙur'ani kaga wasa ya tashi tun da ba a mizani. Za a bar aiki ne da shi yana nan wayo za a bar shari'a kuma da shi ko halalan kaya. Sai alama ta 16 a koma cin hanci an faɗa dama dan sai yanzu sai a yi ha'inci. Babu yaro babu wai akan neman inci ko fa ba daidai inda shi batun yanzu ya sauya. Alkiyama ta biyu ta ce ku saurara ku ji. Sai alama ta 18 akan aikin haji wanda bai je ba ya je sauke nauyi alhaji. Don ko za a na kwata-kwata a daina aikin haji da umara in kana da dama je ka biya. Sai alama ta 19 muna nan aka fara shugaba zai haɗa kan mutan gari yayi ta dabara. Wai a zaɓe shi da rantsuwarsa zai ɗauke larura sai ku zaɓe shi da ya ɗane zai ba ku. Alkiyama ta biyu ta ce ku saurara ku ji. Sai alama ta 20 masallatai da yawa nan masallaci nan da can ana ƙara ginawa. A unguwa ya wuce 17 gurin kirgawa kuma sallan nan dai guda ake ba da biya. Zan taƙaita a nan wajen kamar yadda na saba ku ji tsoron Allahu duniya ba ta zama ba. Mu jira ta ukun in ilahu ya so ba mu kawo. Yau muna nan gobe ma mu nan a cikin duniya. Alkiyama ta biyu ta ce ku Saurara ku ji. Ya Rasulallah, mun fake da kai ga kukan ga tilin zunubai, so muke a yafe mu asiri. Dan kwaranar ba kyau idan da kai a dube. Ya Rasulallah, ga mu nan aka hanayen mun fake da Azima Karima mata ga Imam Malam Haruna, gaida kai da babban alkhairi sai da baban Ahmad Madina, Allah ya yi kari dan makan ne yake matuƙar kuɗin in zafi. Yanayi yanayi a nan ne za na tsaya. Yanayi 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 yanayi.